Ramuwa ba laifi ba ce. Muna faɗar wannan ne don hankalinmu ya dawo jikinmu. Sawa'an mu Ahlus sunna da wancananka waɗanda ba mu ba. Musamman na abubuwan da suka ɗan faffaru a 'yan kwanakin nan. Kai ka ce in za a yi mana adalci, yadda ka san mu Ahlus sunna ruwa aka yi muka faɗo daga sama. Kamar bishiya aka girgiza mu muka zubo a ƙasa. Kamar mu ba iyaye ne suka haife mu ba. Amma sai a zagi iyayenmu, a ci mutuncinsu, a yi mana ƙazafi, a yi mana sharri, ba wanda zai ce dan me. Ko ba haka ba? Amma ranar da mu muka rama, ko wasu daga cikinmu suka ari ƙafa, suka yi yare irin wanda aka yi mana, to kuma cibi sai ya zama ƙari. Ya ku ‘yan Tijjaniya, idan so kuke ku yi maganin faruwar wannan abu, to ku tsawatar wa wawayen cikinku. Kowa ku tsawatar wa wawayen cikinku, kar su zama ‘ya'yan kuka masu jawo uwarsu jifa. Ka zagi shehin wani, ka zagi malamin wani, ka ci mutuncinsa, ka kai shi wuta. Daman sun gaya muku matasan nan, sun ce za su rama. Kuma sai da ranar ramuwar ta zo kuma cibi zai zama ƙari. Ya za a yi cibi ya zama ƙari? Da wannan muke kiran hukuma, idan tana so ta yi adalci, ta kawo maslaha a irin waɗannan abubuwan, duk masu zage-zage na social media ai an san su, ai ba a ɓoye suke ba, ko ba a jihar Kano suke ba, ai dai a Najeriya suke. A duk inda suke a tattaro su a zo a haɗu. To kai kar ka sake, kai kar ka sake. Wallahi muna faɗa muna nanatawa, duk mai adalci ya je ya bi tarihin Izala. ‘Yan Izala su aka fara zaga.
Ai wato babban renin wayo ne ma kaji dan Izala ya fito yana bugun gaba cewar a tarihi su aka fara zagi, duk abin da suke a yanzu ramuwa ne suke yi, su aka fara zagi aka ci mutuncinsu. To idan ka ji mutum yana wannan maganar, cikin matsayi biyu ka bashi guda ɗaya: ko ɗan son zuciya ne mara tsoron Allah, ko kuma bai san abin da yake yi ba ma gaba ɗaya. Saboda ku a tarihi, idan ku kun manta, mu ban manta ba, sai mu tuna muku, sai ku zo mu daddanna muku soki burutsun da malaman naku suka yi akan cin mutunci da zagin bayan Allah da suka dora ku tun farkon asasa ƙungiyar, tun kansu Sama'ila Idris zuwa Usman Dangungu da aka asasa ta da su, zuwa su Albani, zuwa Abubakar Gumin da kansa. Dan ko da aka asasa ƙungiyar, Abubakar Gumi ya fara da awasa, ta zo ta same shi ne yana yi, aka ba shi matsayin uban ƙungiya, shi ma ya shiga ciki ya yi dama-dama, inda suke watsa muku mummunan aƙida ta cewa da ka zaɓi ɗan ɗariƙa gara ka zaɓi Kiristan. Sama'ila Idris ya yi kira akan cewa da 'yan Izala da Kiristoci su zo su haɗu su yaƙi 'yan ɗariƙu, saboda a lokacin ba su da abin da suke ƙiyayya da shi in banda 'yan ɗariƙu masu ambatan Allah, su kuma abin da ba sa so kenan. Da duk irin cin mutuncin da zage-zagen da su Albani suka yi wa Shehu Ɗayar Bauchi. Kai ne yau don rashin kunya kake fitowa ka ce duk abin da aka yi ma Abubakar Gumi bai taɓa ramawa ba? To ya zai yi rama bayan ya san shi ya fara? Yanzu watan kenan haka kawai kuke aƙidar ku, aka zo aka same ku ake cin mutuncin ku, ba ku taɓa zagin kowa ba. Kai, wannan rashin tsoron Allah da yawa yake. Saboda haka ku koma ku yi tunani da kyau, ku ji tsoron Allah. In har ana son a dakatar da wannan abin da yake faruwa, to a fara tattara naku su daina mu gani. Dan dama su suka fara, mu muke ramawa, kuma in kun yi dole mu nema hanyar da za mu ɗauki mataki. In ba haka ba, duk lokacin da muka yi abin da ya fi naku, ku kuke tutiya da hukuma ba mu ba. Ku za ku ɗauki abin a hukumance, saboda shekara sama da shekara 40 kuna yi, mu muna haƙurewa, amma lokaci ɗaya muka yi muku kuka ji zafi. Kuma wannan da muka yi a kansa kuka ce za ku yi ramuwar, an sani cewa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa. Ba mu kaɗai ba, har da gwamnatin ya yi faɗa, ba wanda baya ciwo mutunci. Saboda ka rashin tsoron Allah da son zuciya shi zai halakar da ku baki ɗaya. Wai har kuna kiran kanku da ku ahli sunna da wancaninka waɗanda ba ku ba. A'a, point of correction, in za ka yi magana akan ku, ka ce ku 'yan Izala, ku ahalil Izala. Yawa, Izalatu sunna wa iqamatun naira, a kauda sunna ne a tsaye da naira da maula.